Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwar muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Jidda ta ce duk abin da yayi yayi daidai, dan ya isa yayi. Ni kam Yaya Khalifa yana matuƙar burge ni. Ina mai baki shawara, Ummi, in har zaki iya shiga zuciyarsa, kada ki bari ya suɓuce miki. Ummi ta yi ajiyar zuciya ta ce, Jidda, kin san dai Yaya Khalifa, kuma kin san yadda rayuwarsa take. Ni ma kin san gwargwadon wayewa ta da fahimtar ki da rayuwa. Kina ganin zan iya shiga zuciyarsa? Ina nufi kina ganin ina da nagartar da zai so ni? Jidda ta ce, Ummi, kina da kyau kuma kina da wayewa. Meye zai gagare ki? Idan kika bar wannan damar ta wuce miki, zaki yi nadama. Ummi ta jima tana nazari, kanta na ƙasa. Ta ce, kada ki jefa min damuwa a zuciyata kan abin da samuwarsa a gare ni zai yi wahala. Jidda ta ce, idan kika sa wa zuciyarki damuwa akan samuwar Khalifa gare ki, to lallai wahala zai zame miki. Yayin da idan kika sa wa zuciyarki abu ne mai sauƙi, mai sauƙi ne. Kada ki damu da jin kan Yaya Khalifa. Ko haɗuwarsa da taƙamarsa, kina da hanyar da zaki iya mallakar zuciyarsa cikin sauƙi. Mata irinmu da ba mu da alaƙa ta jini tsakaninmu shine zai mana wahalar samuwa. Ke kuwa uwa ɗaya uba ɗaya iyayenku suke. Gidanku gidansu ne, haka gidansu gidanku ne. Ki tashi tsaye ki mallaki miji na fita kunya. Mijin da za a iya shiga da shi ko ina a kalle ku. Bayan kyau ga dukiya, ga uwa uba ilimi. Ba jiya kika ce min zai tafi Germany karatun likita ba? Cikin sanyin murya Ummi ta ce, Jidda, na yi mamakin wannan magana taki. Sai ka ce kin shiga zuciyata. Wallahi Jidda, tun kafin in mallaki hankalin kaina, in san waye namiji, in san menene so, nake matuƙar so da sha'awar Yaya Khalifa. Duk sanda na gan shi na dinga kwatanta shi a matsayin mijina. Abinda yasa na kasa kusantar kaina gare shi saboda miskilancinsa, kina gani ko gaisawa aka yi sama-sama yake amsawa. Ban taɓa gaida Khalifa yayi min murmushi ba. Al'amarin har tsoro yake bani. Amma Khalifa shine nake ma son da na tabbatar babu wani ɗa namiji da zan wa ko da rabin son da nake masa. Tabbas a wannan rana kin fama min inda yake min ƙaiƙayi. A da na kwantarwa da zuciyata soyayyarsa da ke raina, amma yau kin tayar min da ita. Insha Allahu sai inda ƙarfina ya ƙare. Zan nemi soyayyar Yaya Khalifa bakin raina. Zan yi duk abin da zan iya don ganin na mallake shi. Ba zan yi sakaci wata ɗiya mace ta raba ni da shi ba, ko ta halin ƙaƙa. Ta miƙe a hankalinta tsaye gaban madubi da ke bango, tana kallon kanta tun daga sama har ƙasa. Doguwar riga ce a jikinta wadda ta fito da zahirin siffar jikinta. Gashin kanta ya sauka gadon bayanta kamar yadda take doguwa mai kyau siffa tana daga cikin abin da yake ɗauke hankalin maza. Tare da Ummi shine gogewar fatarta. Ba fara bace ƙalƙal, amma tana da haske sosai. Fuskarta tana da ɗaukar hankalin mai kallonta. Sannan tana da ɗaukar dressing inda in dai zata sa kaya sai sun amshe ta, saboda ba zai yiwu ta sa kayan da ba su dace da kalar jikinta ba. Haka duk ɗinkin da zata yi sai ta tabbatar zai yi mata kyau, saboda ita Allah ya yi ta da iya zaɓar kaya. Dan shi kanshi telanta daban ne, shi yake mata tsala-tsalan ɗinkuna na gani. Duk kayan da zata sa sai an tabbatar an yi matching dan a burge. Ai kuwa tana burgewa, ko a salon iya tsara magana aka tsaya, musamman Ummi, zata tafi da imanin mutum ya tsaya ya saki baki yana kallon ta. Yanda zaka ga tana tsara zance ɗaya bayan ɗaya mai shiga cikin wannan ne yasa take da mutane a gida da makaranta.
Hatta malamansu sun san ta kan tsananin iya yinta da son gayu. Duk kuɗin da Hajiyarta ta samu akan saya wa Ummi sutura mai tsada da kayan kwalliya suke tafiya. Kowane kaya sai an haɗa mai mayafi, takalmi, fashion dan a ce dai an yi kyau. Ummi tana matuƙar jin kanta, ba kowane ɗa namiji take kulawa ba, duk da ɗumbin masoyan da ke nuna mata zahirin ƙauna. Ba wani ɗa namiji da ya taɓa burge ta sai Yaya Khalifa. Jidda ce kawai ta ƙud da ƙud kuma aminiya ga Ummi. Tun suna yara ba a jin kansu, kasancewar katanga ce kaɗai ta raba gidansu. Kafin rasuwar mahaifin Ummi bai da abokin shawara kamar aminin da ya wuce baban su Jidda. Shine dalilin da yasa zumuncin nasu ya ƙara ƙwari. Duka makarantun da suke zuwa guda uku a kowace rana, duka ajinsu ɗaya. Kullum tare suke wuni, babu abinda yake raba su sai bacci. Bambancin su shine Jidda ta fi Ummi tana da tsiwa da jin ƙai da raina mutane, yayin da Jidda ke da girmama mutane da gudun zuciya. Iyayen Jidda hamshaƙan masu kuɗi ne, su biyu suka haifa. Daga ita sai yayanta Habibullah, wanda yake ƙasar Ingila karatu. Ita ma jira suke ta kammala secondary su fidda ita ƙasar waje tayi karatu na jami'a. Duk da cewa tace babu inda zata je, sai fa in za a haɗa su da aminiyarta Ummi. Lokacin ta faɗi haka, mominta tayi murmushi tace, "Jidda manya, Jidda aminiyar Ummi. Idan har Ummi da iyayenta sun amince zata outside karatu, me zai hana? Me zai hana Daddy ɗinta ya biya mata? Insha Allahu in dai kin ga Ummi baku tafi tare da ita ba, ita ko iyayenta suka ce ba za ta ba." Cikin tsananin farin ciki Jidda ta shigo gidan su Ummi da gudu, ta iske ta cikin ɗakin Hajiya tana kwance bisa gado tana karatun littafin Hausa. Ta fizge littafin ta watsar tace, "Albishirinki." Ummi ta lumshe ido tace, "Kina burge ni Jidda, saboda koyaushe ina ganin ki cikin nishaɗi da wahala mutum ya fahimci wata damuwa a zuciyarki." Tace, "Haka ne Ummi, ban cika sa wani abu a zuciyata ba, balantana ya dame ni. Ina ɗaukar rayuwa da sauƙi, dan kada in damu zuciyata zuwa na yi in gaya miki. Insha Allahu idan mun gama secondary za mu tafi outside karatu." Ummi tayi shiru bata ce komai ba, fuskar ta ko walwala babu, balantana ta nuna wa Jidda ta ji daɗin maganarta. Ita ma Jidda gimtsa fara'arta tayi tace, "Ummi, yaya ni da na taho da batu mai daɗi gare ki ina mai gaggawar yi miki albishir sai in ga fuskar ki ta shiga damuwa kamar wadda ta zo miki da labarin tashin hankali?" Ummi tayi doguwar ajiyar zuciya tace, "Jidda, ba wai fa farin ciki ne ban yi ba. Ba yanda za a yi a yi wa mutum albishir irin wannan ya kasa farin ciki. Sai dai ina son kiyi haƙuri Jidda. Na gode ƙwarai da gaske da ƙaunar da kike min, wadda ta sa har kike jin ba za ki iya tafiya wani gari kiyi rayuwa babu ni ba. Iyayenki suka amince miki akwai haka tare da dacewa kuɗi za su kashe ba na wasa ba. Babu inda za a yi haka sai in akwai ƙauna mai yawa, kuma ƙauna wadda take da gaskiya saboda Allah. To sai dai inda gizo ke saƙar shine, Jidda, kiyi haƙuri, zuciyata tayi nisan kiwo a cikin soyayyar Yaya Khalifa. Ba zai yiwu bayan kammala secondary ɗinmu in bar ƙasar nan zuwa wata ƙasa ba, ba tare da na san matsayina a zuciyarsa ba. Ba tare da ni ba duka hanyar da ta dace na bi don in nemi soyayyarsa, ba don in nema wa kaina masauki na dindindin a zuciyarsa. Ta gyara zama har yanzu idanuwanta na kallon Jidda ta cigaba da faɗin, "Jidda, zuciyata tana yi wa Yaya Khalifa wani irin so wanda ban taɓa tunanin akwai irin son a duniya ba. Ba zan iya bayyana miki irin yanda nake jin ciwon son sa a zuciyata ba. Kullum da shi nake kwana in tashi, kullum soyayyarsa ƙaruwa take a zuciyata. Ban kuma samun mafita ba akan yanda zan ɓullo wa lamarin, har gashi tafiyarsa Germany ta matso. Tun a yanzu ban samu mafita ba, ina ga in ya tafi tafiyar da zata ɗauke shi shekaru 4. Ina matuƙar tausayawa rayuwata Jidda. Ban san halin da zuciyata zata kasance ba yayin da na rasa Yaya Khalifa." Jidda ta kamo hannunta cikin tausayawa tace, "Ki kwantar da hankalinki Ummi.
In dai Yaya Khalifa mijinki ne, da izinin Allah zaki aure shi. In har baki auri Khalifa ba, to Allah ne bai ƙaddara aure ba, ba za a yi ba. Shine amfanin ɗaukar rayuwa da sauƙi. Ummi, haƙiƙa na san Yaya Khalifa miji ne abun son kowace irin ɗiya mace, ko wace ce ita kuwa. Ko ni kaina ɗin nan, abinda yasa nake nesanta kaina daga burgewar da yake min, na san yayi min nisa ne, ba zan same shi ba. Ke ɗin ma ban san zaki tsananta wa zuciyarki matsananciyar soyayyarsa har ta shafi duk rayuwarki ba. Da tun farko ban zungure ki da maganarsa ba. Ko da cewa kina son sa daman can a baya tun kafin in tuntuɓe ki da magana, amma tuntuɓar da na yi miki ita ta jefa ki a wannan damuwa. Ummi, ina mai baki shawara ta gaskiya akan ki ɗauki rayuwa da sauƙi. Duk abinda kika zafafa shi, zafi zai yi gare ki, kuma ba wanda zai ɗaga wa hankali sai ke ɗin. Ki ci gaba da fafutuka akan neman soyayyar Yaya Khalifa har kiga kin aure shi. Amma don Allah kada ki bari damuwa ta lalata miki tunaninki. Ki dogara ga Allah sai komai ya zo miki da sauƙi. Ummi bata ƙara cewa da Jidda komai ba aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Tayi mata sallama ta koma gidansu. Da ƙyar ta tashi tayi sallah, ta cigaba da zama a ɗaki kan dadduma da tayi sallah. Tana jan carbi tayi tagumi, idanunta sun yi jawur. Hajiya Hauwa ta shigo ɗakin, ta sha adonta kamar yadda ta saba. Kai baka ce ita ta ajiye manyan samari irin su Hassan ba. Mace ce mai son gayu, shiyasa Ummi ke samun ɗaurin gindin gayu da kece raini a gurinta. Tayi sororo tana kallon ɗiyar tata tace, "Ummi, wai lafiya kike kuwa? Kwana biyun nan kin sauya, ko baki da lafiya ne?" Ummi ta ɗago ido zuciyarta ba daɗi tace, "Hajiya, zauna ki ji wata magana." Da sauri ta zauna. Ummi tace, "Hajiya, barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Yau zan fayyace miki damuwata don ki samo min mafita a cikinta. Hajiya, zuciyata ta kamu da tsananin son Yaya Khalifa. Ina so ki gaya min hanyar da zan bi ya so ni." Hajiya ta dafa ƙirji tare da fiddo ido tace, "Ummi, kin san maganar da kike faɗa kuwa? A duniya kin san wanda za ki rasa wanda zaki so sai Khalifa? Ƙara gaya mini, ko dai ba Khalifan da na sani ba kika ce kina so?" Ummi ta matso kusa dai ta ɗora kanta akan cinyarta tace, "Hajiya, babu wani Khalifa da zan yi magana a kansa wanda ya wuce namu. Ba zan iya raba zuciyata da son sa ba, kuma bana baƙin ciki da son da zuciyata ke masa. Insha Allahu ba zan yi nadama ba. Mafita ce ban sani ba, ita nake so ki sanar da ni, Hajiyata." Maganarta ta damu Hajiya Hauwa yau dai bata son mahaifiyar Khalifa, haka shi kansa Khalifan ba ƙaunarsa take ba. A daren ta kira ƙawarta Hajiya Sauda, wadda ita ke binta, ko gaisawa bata bari sun yi ba, tace, "Saude, tashin hankali ne ya saman a daren nan." Hajiya Saude tace, "Har gabana ya faɗi, me ya faru, Yaya Hauwa?" Yaya Hauwa tace, "Wai Ummi ta rasa wanda take so sai wannan yaron mai shegen girman kan tsiya, wanda ko kallon mutane ba su ishe shi ba." Hajiya Saude tace, "Wai waye ne? Duk kin rikita ni." Hajiya Hauwa ta ja dogon numfashi cikin takaici tace, "Waye in banda Khalifa?" Hajiya Saude tace, "To sai me dan Ummi ta ce duk duniya babu wanda take so sai Khalifa? Kada ki bani kunya mana, Yaya Hauwa, kamar ba ke ba, ko in ce kamar ba mu ba." Hajiya Hauwa tace, "Saude, dole hankali na ya tashi. Kina kallon fa yanda rayuwar yaron nan yake, ko kallon mutane ba su ishe shi ba. Gaisuwa da yake mana ma dan ya zama dole ne a gare shi. In banda haka Khalifa ba mu isa ya gaida mu ba. Ni kam ba ni ba Khalifa da uwarsa. Na tsane su. Ba zan taɓa ƙaunar su ba. Shi yasa da Ummi ta buɗi baki ta ce min bata da Gwani wanda ya wuce Khalifa hankalina yayi mugun tashi. Na yi gaggawan kiran ki a waya don mu san abin yi. Hajiya Sauda ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki Yaya Hauwa, ni ko da kika gaya min maganar nan sai na ji zuciyata ta yi ƙalƙal. Na jima ban ji maganar da ta faranta min rai irin wannan ba." Hajiya Hauwa ta yi tsaki ta ce, "Ke da Allah, ana ga yaƙi ke kina ga ƙura. Me za mu yi Khalifa? Yarinyar nan Ummi duk da abin da na samu a gun kayan kwalliya suke tafiya. Dan dai mu samu gallelan alhajin birni mu darje, amma ta lalace kan Khalifa. Wannan sangartaccen yaron da bai san ya fita neman nasa ba sai dai dukiyar ubansa da suka jiƙu a ciki shi da uwarsa." Hajiya Hauwa ta ce, "To sai me idan Khalifa bai nemi nasa ba sai na ubansa? Dama me muke nema ne? Burinmu dama ai bai wuce mu samu wani ba ko ɗan wani. To ba mu samu wanda yake wanin ba. Ai ba mu samu wanda yake wanin ba. Ai a karan kansa sai ɗan wani, sai ɗan wani. To da wani da ɗan wani in dai za mu shaƙi dukiya ai mu burinmu ya cika." Hajiya Saude ta yi ajiyar zuciya ta ce, "To in banda abinki Saude, ta yaya za mu iya mallakar wannan yaron mai masifar girman kan tsiya? Zancen da nake miki fa a satin da zai kama idan Allah ya kai mu zai tafi Germany karatu. Sai ya yi shekaru 4 zai dawo. Na ji uban abban Hajiya yana gaya wa Jummai wai so yake ya zama cikakken likitan mata. Na haka karatu yake so ya yi a Germany mai zurfi. Wallahi Saude, idan kin ji kuɗin da Muhammadu ya kashe a kan wannan tafiyar na Khalifa sai kin riƙe baki. Sai hankali na ya kasa karɓar inda zai zauna na tsawon wannan shekaru 4n da aka zuba a kansu ya ishi irinmu mu more mun gama arziki a duniya dai. Wai amma Jummai maimakon tai mashi faɗa ya rage kashe kuɗi haka akan Khalifa, sai faɗi take yayi daidai." Hajiya Saude ta yi murmushi ta ce, "To ko a nan za ki san lallai auren Ummi da Khalifa shi zai sa mu mallaki dukiyar Alhaji Muhammadu cikin sauƙi. Kin san ana cewa da ka haifi gwamna gwara ka haifi matar gwamna, sai ta kawo maka gwamna har gida. Sai ka shekara kana yawan neman ganin gwamna ma baka gan shi ba, amma idan ka bi ta kan matarsa lokaci guda sai ka gan shi ba tare da ka samu matsala ba. Saboda ita mace mace ce daban take. Yanzu idan muka bi duk hanyar da ta dace gun cusa Ummi a zuciyar Khalifa, shikenan mun mallaki Khalifa. Idan muka mallaki Khalifa sai yanda muka yi da shi, ko uwarsa bata isa ta yi yanda take so ba sai mu ɗin nan. Sai mu ɗin nan da ba a so mu ci arzikin Alhaji Muhammadu. Kin ga mun ci ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Kuma a nan ne za mu fanshe haushin da muke ji na Hajiya Maijidda uwar Khalifa. Tana ji tana gani za mu aura wa Khalifa Ummi, za mu mallake shi kaf shi da dukiyar uban nasa, tunda dama Alhaji Muhammad ba shi da tunani sai Khalifa. Idan Ummi ta auri Khalifa shi kuma zai kasance ba shi da tunani sai na Ummi. Sai yanda muka yi da shi da dukiyar tashi. Hajiya Maijidda ta zama 'yar kallo yanda ta maida mu 'yan kallo, mu da dukiyar ɗan uwanmu ba mu da iko a kanta. Muna gefe sai abin da aka san mana. Me zai hana mu yi farin ciki akan soyayyar da Ummi ke wa Khalifa? Wannan ita ce hanya ɗaya tilo da burinmu zai cika. Kuma za mu nuna wa Maijidda ita ba komi bace, hancin gauta ce bata isa komi a miya ba. Hajiya Hauwa ta ce, "Tabɗijan, amma fa kin yi tunani Saude. Shi yasa ake cewa mai shawara baya aikin banza. Tabbas gaskiya kika faɗa, sai dai abin da nake jinjinawa shine ta yaya za mu mallaki Khalifa? Ki dinga tuno masifar jin kansa." Hajiya Saude ta ce, "Kash Yaya Hauwa, ni kunya nake ji kamar ki wannan maganar, kalaman nuna karaya da gazawa suna fitowa daga bakinki. Khalifan banza, Khalifan wofi, har meye shi? Wa yayi ma ballantana yafi wani? Ko za mu rasa zanin ɗaurawa sai mun mallaki Khalifa.
Sai mun shiga ko ina za mu shiga don mu tura Ummi gidan Khalifa. Matakin farko da za mu fara ɗauka shine Ummi zata koma gidan su Khalifa da zama. Hikimar yin hakan shine a matsayinta ta mace wadda ta kai mace, muka daɗe muna koyar da ita kissa da kisisinar jan hankalin namiji. Ta bi hanyar duk da ta dace ta fara kafa gwamnatinta a zuciyar Khalifa kafin tafiyarsa Germany. A waɗannan gajerun kwanakin ƙididdigaggu, ko yaya ne mu tabbatar Khalifa ya bar ƙasar nan ne da tunanin Ummi, ba wai soyayyarta ba. Kafa soyayya a zuciyar wanda kwata-kwata hankalinka baya kansa abu ne mai wahala sai a hankali. Lamari ne da ba'a yi masa gaggawa a ciki. A cikin lamarin irin wannan, to ko shakka babu zai ci nasara. Ba zai ci nasara ba. Ana ƙaddara cewa mutanen da suke cin nasarar abubuwan da suka sa gaba na rayuwa su ne masu haƙuri a dukkan lamuransu. Saboda ita nasara kafaɗa da kafaɗa suke tafiya da haƙuri. Balantana lamari irin wannan ba abu ba ne mai wahala. Amma fa ga mace da ta san abin da take, wadda ta karanci halayyar ɗa namiji. Kada ki jinjina wa Ummi jin kan Khalifa har jikinta yayi sanyi. Ki kashe mata gwiwa ta ji cewa ba za ta iya ba. Ko da tana jin cewa ita ɗiya mace ce da za ta iya jan hankalin ɗa namiji ko waye shi. Idan kika jinjina al'amari, ita ma girmama zai yi a zuciyarta. Daga nan sai ta kasa yin komai, sai asarar ta shafe mu baki ɗaya. Amma idan kika nuna mata ba kowa ne Khalifa ba face namiji kamar kowa, shikenan sai ta ƙara samun ƙwarin gwiwar ƙoƙarin janyo hankalinsa har muyi nasara. Yanda zata koma gidan su Khalifa da zama. Yanda za a yi ta koma gidan su Khalifa da zama kuwa, wannan sai idan Allah ya kaimu wayewar gari gobe lafiya, idan na zo sai mu san abin yi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.